Annabi yake cewa man salla alayya fi kitabin, duk wanda ya yi mun salati a cikin littafi a rubuce, lam tazalil mala'ikatu tastaghfir lahu, mala'iku ba za su gushe ba suna neman ma mutum gafara, kuma wa tusalli alaihi, suna yi mishi salati, ma dama ismi fi zalikal kitab, matukan sunana yana nan a rubuce a wannan takaddan ko a wannan littafin. Abin da ake nufi, idan ka zo za ka yi rubutu, ka sa Bismillahir rahmanir rahim, sai ka rubuta wa sallallahu ala nabiyil karim ko wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin da sauransu. In dai kai salati a takaddan nan, to Allah zai umarci mala'iku masu yawan gaske su dinga neman ma gafara, ba su bari ba a tashin kiyama, kuma za su dinga maka salati har sai wannan takardar ta diddige. Amma da za a kiyaye ta iji ta wani wajen da ba ta lalace ba tashin kiyama, sun dinga maka na tashin kiyama. Wannan ya nuna falalan salati ne, kamar yadda ya zo a cikin fa'idodin salati. Aka ce wanda duk ya ce, wanda biya wannan salatin da safe kafa uku, ya biya wannan salatin da zan faɗa yanzu da yamma kafa uku, hudimat zunubahu, za a ruguza zunuban shi gaba ɗaya, wa muhiyat hadayahu, kuma za a shafe kurakuran shi baki ɗaya, wa dama sururahu, kuma farin ciki shi zai dawwama, wasu jiba du'a'uhu, kuma za a amsa duk addu'an da ya roki Allah, ko iya amalahu, kuma za a bashi gorin shi, abin da yake guri za a bashi, ma ina ala aduhi, Allah zai taimake shi ya ɗora shi kan makiyan shi. Salatin ita ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirina, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyina, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalina, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Wanda biya wannan salatin kafa uku da safe, kafa uku da yamma, ka ji abin da za a bashi. Za a yi mishi gafaran zanuban shi, a ruguza su baki ɗaya, a shafe kurakuran nashi, a amsa addu'ar shi, kuma a bashi abin da yake gori, kuma a taimake shi, a ɗora shi kan makiyan shi, kuma a bashi cikin farin ciki ko da yaushe. Idan kuma wancan bayanin da na yi ina cikin littafin Jardani, wato sharhin arba'un hadisan ɗin, sharhin arba'un hadisa a shafi na 11. Da kuma za ka duba littafin da ake ce ma Ad-Durratul Harida, wato sharhin Yaqutatul Farida, za ka ji Shehu Muhammadu Nazifi radiyallahu anhu yana faɗi a cikin juz'i na 4 shafi na 183, inda yake cewa fasalin fi fadalin salati ala nabi na sallama. Wannan fasali kenan wanda a cikin shi za a yi bayanin falalan salatin annabi Muhammadu da sallama. Yace wa amma fada'ilus salati ala nabi fa azamuha salatu rabbil bariyati wa tafriju hammin wal qada'u li hajatin wa taysiru arzaqin wa asbabu rahmati wa tasbitu aqdamin bi yawmil qiyamati wa takasiru hurin wal qusur bi jannati wa tarjihu mizanin wa ru'yatu maq'adin wa itqun wa ru'yatun bi nawmin wa yaqazati wa nurun bi qabrin wa sirat wa mahsharin wa nasrun ala al-a'da'i min ghairi usbatin tujizu ala sirat asra lamhatin wa tibu limajlisin ijabatu da'awati wa tanwir qalbin wan najatu min ar-rada wa nailu shafa'atin wa mahaw hadi'ati hayatul qulubi wal huda was sa'adati wa minha mahabbatun li khairil bariyati wa takfi an shaykhil murabbi bi himmatin wa tarib fi tajrib ilmul haqiqati. Shi Muhammadu Nazifi radiyallahu anhu yake faɗi a cikin littafin da ake ce ma Ya Ƙurta Farida.
Kuma shi ya littafin matanin, kuma shi ya mata sharhin da darida, shi ya mata sharhin, shi ya matanin, kuma shi ya sharhin. Ya ce amma falalan salati ga annabi sallama, to fa azamuha salatu rabbil bariyati, mafi girman duk abin da za baka labarin shi a ce in kai salati za a baka, to mafi girman shi shine salatan da Allah zai maka, salatan da Allah zai maka da ake cewa ko da kwara ɗaya kai salati Allah zai ma salati 10, in kai 10 za a yi ma 100, in kai 100 za a yi ma 1000, in kai 1000 za ku shiga aljanna tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko da wannan ne ka sama aka ce gashi ka je lahira kana da salatai guda 10 na Allah, kai kuma kai ibadu nagari kuma kai zunubai, za su ga a gwada zunuban nan naka da ibadun nan. To in zunubai da ibadu, inda zunubanka zai rinjaye ibadunka, idan kuma ka ɗauko salatin Allah guda ɗaya shi zai rinjaye dukkan zunuban halittu baki ɗaya, ba ma naka kaɗai ba. A ɗauko da kai, a ɗauko zunuban ma gaba ɗaya na duk halittu da ibadu gaba ɗaya da halittu da aka a hannun mizani guda ɗaya, akwai sa salatin Allah guda ɗaya, to zai rinjaye ibadun halittu baki ɗaya. Allah ba mu san salatu Allah Muhammad shi wannan. To balle a ce ga ji lahira ga cin Allah ya ma salatai guda 100, balle a ce ma guda 1000, balle a ce fiye da haka. Na ga ana faran dacewa kenan, tunda ba wani abin da za a kara shi a auna shi da aikin Allah a ce kuma aikin bayi ko yaron ja aikin Allah, wannan ba zai yiwu ba.